Tarkashi. Masu saurare, ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarar da sojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi akan 'yan bindigan nan, wanda a halin yanzu dai tabbas babu abin da zamu ce wa Allah sai godiya, sannan tare da mika jinjina da yabo ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Brigadier Abdurrahman Tchiani, ganin yadda Allah yake ba shi damammaki akan maƙiyin shi da kuma da 'yan bindiga a Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, amma kafin mu gaya muku abin da ya wakana da kuma da kalar artaban da aka sha da kuma da ɗauki waɗanda aka yi tsakanin 'yan bindigar Nijar da kuma da sojoji a take da kawo ga sojojinmu su samu nasara. Za mu so da kasance wannan shi ne fakin nan zuwa na farko cikin wannan tashar mai albarka da kuma na subscribing tare da mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu a koda yaushe da zarar mun ɗora, tare da mana alamar comment akan bidiyon namu da liking, da mun tabbata masu saurare ba makawa hakan ne kaɗai ke ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin labarai da kuma da wasu sai har labaran a koda yaushe a cikin tashar mai albarka mai taken Marhaba TV. Sai madalla, yanzu kuma shirin zai ɗora. Tun bayan kalar artaban da aka sha tsakanin sojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, musamman ma sojin ƙasar na Jamhuriyar Nijar, bisa nasarar da suka samu akan 'yan bindigan nan na Jamhuriyar Nijar. Tabbas a halin yanzu dai sai dai mu ce tabbas Baba Tchiani Allah saka da alkhairi, ganin yadda ke jajircewa dare ba rana gurin ganin cewa ya kawo sauyi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma tabbas wannan bawan Allah yana iya iyawarsa ganin cewa ya kawo sauyi a Jamhuriyar Nijar. Amma masu saurare, shin menene ra'ayinku game da shugaba Tchiani? Tsakaninka da Allah, ba son zuciya, a cire son zuciya, tsakanin Tchiani da kuma dai Muhammadu Bazoum da kuma dai wato dai tsohon shugaban nan Nijar, wato dai Muhammad, wane ne nan a halin yanzu ya fi cancanta da a bawa mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya ya ci gaba da jagoranta, Tchiani ko kuma dai Bazoum? Tsakanin da Allah fa. A halin yanzu dai masu saurare, tabbas ba so 'yan bindigan nan na Jamhuriyar Nijar an fara samun sauƙi da kuma dai wato dai samun rangwame game da kalar hararen da sai kawo kawai da yaushe, bisa ganin yadda halin yanzu dai sojojin na Nijar sun dage tsayin daka ba dare ba rana, suna ta wato dai kawo har-hare, wasu na tarewa, wasu na mai da martani, wasu na ƙara samun nasara kan 'yan bindigar miyagu. Allah ya samu dace. Dukkan mu kawo ƙarshen shirin namu na yanzu kenan, sai tara na anjima. Masu da rubuta lafiya na kullum Marhaba TV, tashar ta al'umma.